Tarzomar masu tada kayar baya da ya ƙunshi ɓangarorin 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP da a baya ya kassara hada-hada a yankin tafkin Chadi da ya haɗa hancin ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Tafkeken wuri ne wanda baya ga babban tafkin, kazalika akwai kuma ɗimbin tsibirai da suka zagaye wurin. Kuma irin yanayin da 'yan ta'addan Boko Haram suka yi amfani da shi kenan inda suka ci gaba da tafka aika aikar su. To sai dai kuma biyo bayan rawar da rundunar sojojin ruwan Najeriya ke takawa a wannan yanki, yanzu labarin ya sha bamban. Al'amarin kenan da ya sa wata ƙungiyar da ke gangamin yaƙi da ta'addanci mai suna Brave It da haɗin gwiwar mutanen yankin ta shirya wani babban taro na ƙasa a nan Abuja akan halin da ake ciki. Dr. Abubakar Muhammad Sani shine uban ƙungiyar.
Kasudin wannan taro na yau don mu zo mu jinjina ma wato sojoji masu yaƙi ta ruwa, ko ana ce musu Nigerian Navy, mu faɗakar da duniya wa'annan ɓangare na jami'an tsaro suna ƙoƙari. Boko Haram ne 'yan wannan da ake kiran su ISWAP, wanda su suke kiran kansu sojojin kilafa. Su ne a wannan area za su zo su kama mutane su tsallaka da su ta wannan ruwan tsibiri daban-daban, su je shikenan tare su ce ma zai je rescue din mutane. Sojojin kilafa sun mai da wannan gurin ya zama kamar safe haven nasu. An daɗe ana ta babatawa da su, abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. An sai kayan yaƙi, an sai abubuwa da yawa, jiragen ruwa da su wane ne gaba ɗaya dai. To ya taimaka Najeriya Navy din sun samu sun kawo tsaro a wannan area. Wannan fitina da ake da shi musamman ta wannan garin Baga yanzu babu. Ana iya kamun kifi, ana iya noman rani ta wannan area.
Ɗaya daga cikin dattawan jihar Borno, Farfesa Khalifa Dikwa, shi ya jagoranci wannan taro.
Wallahi da inda da za a yi ma sojan ruwa, wata ita ba ta magana, ba ta cika magana ba ne, amma da ake babu sojan ruwa, babu yadda za a yi a cimma wannan nasarar, domin tafkin Chadi na gaba da akwai irin kirta don suka yi ta'addanci sai guduwa suka yi a cikin ruwa. Da navy din babu, babu dama a sha, domin babu inda za su shiga su sulale su je Niger, su sulale su je Chad ta ruwa.
Duba da irin rawar da matasa 'yan sa kai ɗin nan wato Civilian JTF suka taka, yasa na tambayi ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙirƙiro Civilian JTF ɗin, wato Abba Aji Kalli da ake kira Elda, ko ta wace fuska yake kallon gudumawar da mayaƙan ruwan suka bayar?
In fact, wajen da muke da ruwa din ba inda ba ruwan ba ya fi shi yawa. Amma kuma ruwan da muke da shi mun haɗa makota da Chad, Niger, Cameroon. Sojojin jirgin ruwa sun yi ƙoƙari, don ai in babu sojan jirgin ruwa, sojan kasa ma ba zai je wannan wajen ba. Matsalar da muka samu da fari, ƙasashe da suke makota da mu, don yawancin ruwan yana ta wajen su ne ba ta wajen mu ba. Kaga in mutanen mu sun samu sun kawar da wannan wajen din na can din ba kawar ba, ba zai yiwu ba. Sai suka fara kawo haɗin kai da sojojin ruwan namu da nasu.